وموعظة فبالجهالة قد خابت.
Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5 da ma masu kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook mai suna Ibrahim Disina, har da waɗanda za su saurari shirin daga baya ta kafar BRC FM Gamawa, duka muna muku lale marhabin da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يغشى أمانينا.
Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku da ke zuwa muku a duk ranakun Lahadi, a kuma watan Ramadana ke zuwa muku dukkanin ranakun wata da wato takensa na tambayoyi kan azumi. Shiri ne mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam don yi mana tsokaci. Zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da muka riga muka wallafa a zaurukanmu daban-daban na sada zumunta, musamman Facebook da ma WhatsApp, waɗanda mun riga mun tura su guda 15. Idan lokaci ya ba mu dama za mu karanto su duka wa malam ya ba ku amsa. Zango na uku na ƙarshe ne muke buɗe layi ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku wa malam, kuma a lokaci na gaba da za mu ba da lambar ba zalla masu sauraron mu a mita 97.5 ba, har ma masu kallon mu daga ko'ina a faɗin duniya a shafin Facebook, za ku iya kira ko kuma tura saƙo ta WhatsApp a lambar da muke karɓar saƙon akan 07061212378. Ta wannan lamba muna karɓan saƙon text kuma muna karɓan saƙon WhatsApp da za mu zo mu karanto su wa malam ya baku amsa. Muhammad Sani Mu'azu ke muku lalai marhabin da sake kasancewa ta cikin shirin. Kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC na ya zauna a kujerarsa. Zan koma gare shi don jin tsokacin da aka zo mana da shi a yau. Akar makalla, ga mu ga ka ga masu sauraro da kuma kallon mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu jin mu, ganin mu, sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Sani, yau tsokacin mu akan kaka ne. Duk da yake cewa satin da ya gabata ma mun yi akan kakar, amma ta wani ɓangare.
Ɓangaren fidda zakka.
Wato ya kamata bawa ya zamto mai yawan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadar godiya, ka buɗe baki ka ce Allah na gode, ba za ka gwada isarka ko iyawarka ko dabararka ce ta baka wani abu ba. Allah na son bawa a mai irin wannan ibada, mai wannan hali da ɗabi'a. Shi yasa kaga musulmi dai in dai na sallah biyar, aƙalla zai karanta Fatiha sama da sau 30 a kullum, kuma kullum yana farawa ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Allah yana cewa idan za ku roƙi Ubangiji, ku ringa yaba shi. Ina nufin Allah ya faɗa ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa fa inna rabbakum yuhibbul mahamida, Ubangijinku yana so a ringa yaba shi, a ringa koɗa shi. Allah ya ce duk wanda ya gode ma Allah, Allah zai ƙara masa. Wala in shakartum la azidannakum. Allah baya son mutumin da gashi an masa abun alheri, an masa baiwa, amma ya ƙememe, baya ma gwada cewa ga wanda ya masa. Wannan shi ake cewa butulci. Allah ce wala in kafartum inna azabi la shadid. In kuka yi butulci, ku sani cewa azabar Allah mai tsanani ce. Na faɗi haka ne saboda gabanin shigowar wannan damuna, masu hasashen yanayi sun birkita mutane, sun ruɗa su. Na san sun yi abubuwan su ma bisa ilimi. To duk wani ilimin da ya ce ba na Allah ba, za ka ringa samun human error a ciki. Ka san an yi ta bayanin cewa za a sami ambaliyar ruwa a cikin jihohi daban-daban. Cikin jihohin da aka ambata har akwai a wannan jiha tamu. Kuma yayin da suka yi ta cewa a damunar za ta zamto gajeruwa, ba za ta yi harshe ba. Sai ga shi a kusan za ka iya cewa duk abin da aka shuka, Allah ya ƙaddara abin ya nuna. Allah ya kalli halin da al'umma suka shiga, sai ya zamto Ya kawo musu sauƙi ta hanyar duk abin da ka shuka ka kula da shi, insha Allahu ya nuna a wannan damuna, saboda yadda ruwa ya ci gaba da zuba har zuwa wato a cikin watan nan na Oktoba. To muna gode maka Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ka mana. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa yadda ka mana wannan ni'imar, ni'imar za ta ci gaba da wanzuwa don halin da aka shiga na ƙunci ya zamto abubuwa sun saisaito, ake cewa, ko sun wato daidaito. Allahumma amin. Shi yasa kaga idan ana ruwan sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar cewa mutum ya ringa fita ya ɗan bar ruwan ya jiƙa shi, ya jiƙa wani ɓangaren jikinsa, yana mai cewa Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah sanya wannan ruwa ya zamto ruwan sama ne mai amfani. To muna ganin yadda ruwan ya yi amfani, hatta ambaliyar koguna da kuma plot da ake yawan samu na ambaliyar ruwa akwai ƙarancinsa. Mu da muke 'ya'yan bakin kogi, mun san yadda ruwa ke cinye mana abubuwan da muke shukawa a guraren da yake na taɓo, irin kamar su shinkafa da masara da makamantansu. Amma bana kusan ko ina mutum ya yi noma, musamman dai ina magana a jihar da nake ta jihar Bauchi, hatta yankin arewacin jihar Bauchi, wanda ake yawan samun irin wani ruwa da ke malala hatta a kan cikin jigayi, ana kiransa zambara, wanda ke haɗe amfanin gona duka. Bana Allah Subhanahu wa ta'ala ya taƙaita shi. Saboda haka ya Allah muna maka godiya, ya Allah muna gode maka, ya Allah mun gode da ka amsa kiranmu, mun gode ya Allah Subhanahu wa ta'ala da ka dube mu da rahamarka. To a lokaci guda kuma ina da wata kuma kalmar. Duba da yake cewa yanzu ba kasafai kowa ke iya noma abin da yake isassa a shekara ba. Ka san a da can a cikakken mai gida shine ya noma abin da zai ishe shi a shekara. Har in aka zo ba da aure, wanda aka san suna yin awo, za ka ga ana ɗari-ɗarin ba su aure, ana ganin wannan gidan akwai tawaya da tasgaro da rashin cika tare da su. To amma yanzu awo ai ya zama gidan ruwan dare da duniya. Na tabbata da za a yi ƙididdiga a nan cikin gari, za ka iya cewa kusan mutane 99 da wasu ɗigo ma duka awo suke yi. To abin da nake nufi cewa tun da shi noma ba wai ya tsaya a lokacin damuna ba ne ba. Ko a musulunci da aka zo aka yi maganar abunan zakka, sai zamto cewa ka ga zakkar da aka shayar da amfanin gonar lokacin rani kenan, irrigation, ya sha bamban da wanda ruwan sama ne ya shayar. In wannan ana cire 1/10, waccar kuma ana cire 1/20. Saboda nan gurin a bulis a ɓagas Allah ya zuba maka da ruwan sama, baka sayi inji ba, baka sa fetur ba, baka ɗauki ɗan aikin da ke wato sanya ruwan yayi kudu ko yayi arewa ko yayi gabar ko yayi sama ko yayi ƙasa ko ya cika ko kuma a dakatar da shi haka ba. A haka Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar maka da ruwan sama mai tsarki, ruwan sama mai albarka. So sai aka ce to tunda nan da sauƙi ka samu ka ba da 1/10, can da ya ce ka sha wahala sai aka ce ka bayar da 1/20. Ina kira musamman ga 'yan uwana mazauna karkara. Ya kamata waɗanda suke mutanen karkara su sani cewa suna da mahimmanci a gurina, kuma sau da yawa wasu zantukan ina yi da su ne. Ba don komai ba saboda ni ɗin mutumin karkara ne, na san yanda ake zaune. Lokacin rani galibi babu abubuwan da ake yi. Ya kamata musamman irin bakin rafuka waɗanda yake danshi zai ci gaba da zama. Duk da yake cewa ana da sakaci a wajen harkar noman rani, kuma gashi yanzu komai yayi tsada, taki yayi tsada, ga kuma shi karan kansa mai yayi tsada. To amma akwai wasu dabarbaru da bai kamata a tsaya a haka ba. Akwai abubuwan da a yanzun nan akan iya dasa su kuma ya zamto a ci ribar su, irin su tumatiri wanda za a zo a sayar wa mutanen birni su da suke da kuɗi. Ya kamata ku yi amfani da wannan damar ku ƙara bunƙasa a kanku ta hanyar samar da kuɗaɗen shiga ta yin wasu abubuwa da yawa, wanda kuma Allah ya saka zai iya juyawa ya koma noman rani kada ya tsaya. Saboda Yanda lamura suke da tsada yanzu, ya kamata a ce kullum mutum yana da wasu abubuwan da za su dinga shigo masa na kuɗi, kada ya zamto cewa sai damuna ne ko kuma dukkan ɗawainiyarsa ya ƙwallafa su a jikin harkar damuna. Kuma a kula ƙwarai da gaske wajen a cire zakka. Ita zakka tana tsarkake zuciya, dukiya, sannan kuma tana bunƙasa ta. Sannan idan aka tashi ba da zakka, a kula da kyau, akwai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bayarwa. Da yawa daga cikin mutanenmu na karkara akan ba wa isassun mutane ne har yanzu a karkara, ba wai sai ka je nesa ba, kusa da gari ma ana ba wa sarakuna, ana ba wa malamai. Ba inda aka ce a ba wa malami zakka in dai malamin mai kuɗi ne, sai dai in fakiri ne ko miskini ne shi. Tunda manzon Allah sallama ya ce inna hadhihi sadaqa la tahillu li ghaniyin wala li rajulin sawi. Ita wannan sadaka, zakka da ta ma a nafila ta tsawo'i, zakkan ganin dama, ina nufin sadakar kyau gangan, sadakar gangan, sadakar nafila, ita ma bata dace a bawa wanda yake wadatacce, isasshe, lafiyayye ba. In za a bashi sai a bashi kyauta, amma sadaka ana ba da ita ga wanda yake mabukaci ne. Na farko kenan. Sannan ba wa malamai ake bayarwa ba. Shi malami idan ya shiga ɗawainiyar a raba zakkar, ya zamto shi ya yi lissafi, shi ya tsara yadda za a kai, babu laifi a bashi kasan wal'amilina alaiha. Sannan kuma a kula a shirya haƙƙin Allah Subhanahu wa ta'ala. Alƙawari ne na Allah a cewa ma na ƙasa malum min sadaka, ba a taɓa samun lokacin da wai a bayar da dukiya ya sa a ta ja baya ko ta zamto ta ƙare saboda sadakar da aka bayar ba. Hakan nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum addu'arsa, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai bayarwa ka bashi gurbin abin da ya bayar, duk kuma mai riƙe hannu ka kawo wani abu ya cinye wannan dukiyar. Saboda haka ina kira da babbar murya da cewa mu ƙara godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shekarar musamman ga mafiya yawan mutane a yankin da nake rayuwa, a damuna ta zo mutane da kyau. In muka gode Allah Subhanahu wa ta'ala, zai ƙara mana. Da yawa daga cikin mutane ba sa kulawa da harkar godiya, sai ga Allah ya maka baiwa, ya maka wata ni'ima, sai ka ji kawai wannan ai wani abu ne kawai ya zo ya wuce. To irin wannan yana daga cikin abin da zai iya sa Allah nan gaba ya jarrabe ka. Idan kuma aka gode masa, sai Allah ya sanya albarka a cikin abin naka. Abin da ake cewa albarka shine wannan baiwar da ya maka ta dawwama, sa'annan kuma ta zamto ta yauƙaƙa. Kana ganin ta ƴar kaɗan, amma sai ga ta amfani mutane da yawa. Malam Muhammad Sani, nan zan tsaya.
Allah ya saka da alkhairi.
يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.
So masu sauraro, da fatan an ji, musamman mutanenmu na yankunan karkara. Yau malam ya juye ya zama masanin tattalin arziki. Allah ya saka da alkhairi kuma ya sa mu yi aiki da abubuwan da malam ya faɗa. Bari mu je ga zango na biyu inda za mu duba tambayoyin da kuka aiko mana. Akaramakallah, tambaya ta farko ta ce menene hukuncin yin sadaka wanda jinnu ne suka ce mutum ya riƙa yi musu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Malam Muhammad Sani, duk wani abin da aljani ya umarce ka da kai, kai tsaye maka maganar ko saƙon ya je zuwa gare ka, ko ta hanyar malamin tsibbu, ko ta hanyar mai cire aljanu, ko ya fito a jikin wani ya faɗa ya ce ka yi, kada ka yi. Saboda shi aljani Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta shi da ƙarya. Ina nufin shaiɗan daga cikinsu. Ya siffanta shi da ƙarya, ko mutumin da ya shiga jikinka ya cutar da kai, kuma wani abu zai faɗa maka daga baya da har za ka yarda da shi. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya kasa alaƙar mutane da aljanu zuwa gida huɗu, ya ce duka ukun haramun ne. Ɗaya ne ma in za a iya cewa halal ɗin, to shine nan za a iya cewa babu laifi. Na farko dai, duk wani abu da aljani zai sa ka yi, kai ma kuma zai baka wani abu, ma'ana ya amfana kai ma ka amfana.
To wannan haramun ne. Irin haka ne Allah ya ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajlana wa balagta ajlana alladhi ajjalta lana, cewa rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din, cewa wannan haramun ne. Na biyu shine abin da aljanan kaɗai zai amfana amma kai ba za ka amfana ba, shi ma haramun ne. Na uku, abin da kai za ka amfana shi ba zai amfana ba, haramun ne. Na uku, na huɗu kai, shine wanda ba zai amfana ba ba za ka amfana ba, wanda na da wahala. Saboda haka a dai taƙaice duk wani abin da aljani ya ce ka yi, sadaka ya ce ka yi, karatun Qur'ani ya ce ka yi, zikiri ya ce ka yi, kyauta ya ce ka yi, ko da abin da ya ce ka yi abu ne wanda yake mai kyau, ƙaurace masa shi ya fi, saboda wannan kamar shimfiɗa ne zuwa ga ya janye ka ko kuma ya ɓatar da kai, ya zamar da kai zuwa ga abin da yake laifi. Wallahu a'lam.
Karmakalla, saƙon ka ce ko da ta bakin mai ruƙiyya ya fito wanda yake ga malami ne.
To ai su masu ruƙiya ya saka su dinga yin hira da aljanu, ya zamto kamar wani abin taɗi, har ya dinga ba da labaran wasu abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. Irin wannan ga yana ta haɗa rikici tsakanin mutane, ya ce wani shi yasa aka kaza, wani shi yasa aka kaza. In an ce ya halatta a cire aljanin a jikin mutum, duk da cewa hadisi ɗaya ne fa ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wucewa ta wani guri, sai wata mata ta kawo masa wani yaron da ta ce aljanu sun kama shi. Manzon Allah sallama ya karɓe shi, ya buga kirjinsa, ce ukhruj adu wallah wa ana rasulullah, fita a makiyin Allah ne, manzon Allah ne. Wannan hadisin bayan da ƙyar ya sha a gurin malaman hadisi, shine fa ake ta capitalizing akan sai zanto har wasu za ga ba sun koma ba su da sana'a sai cire aljanu wa mutane. Bayan Allah, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kalli Abubakar, kalli Umar, kalli Uthman, nan za ka kawo musulunci daga gare shi, kalli Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa. Haka ne irin malintar tasu galibi wannan abun cuwa-cuwa ne, amma asali wani abu ne wanda ya kamata a yi don taimakon mutane, ba wai a mai da shi don sana'a ba. Wallahu alam.
Da gaske ne idan yaro ya mutu kuma iyayensa ba musulmai ba, wa yaron a musulunci zai tashi a ranar alkiyama?
Farko dai duka malaman musulunci sun tafi babu saɓani cewa idan yaro ƙarami wanda bai balaga ba kuma iyayensa musulmai ne, in ya mutu, in dai iyayen nasa musulmai ne, shi makomarsa ita ce aljanna. Wanda akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi tabbatattu akan haka. Sannan kuma akwai saɓani tsakanin malamai kan ɗan wanda ba musulmi ba wanda ya mutu a gabanin ya balaga. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kansu, sai manzon Allah ce Allahu a'lamu bima kanu amilin, cewa Allah kaɗai ya san abin da za su yi daga baya. Shi yasa malamai suka kasu gida biyu, wasu suka ce a mu ba za mu ce komai ba, babban mu san ina suke ba, suna wuta suna aljanna, Allah ne kaɗai ya san ina za su je. Wasu kuma suka ce a'a, ai wannan bayan da suke suna can wuta tare da ƴan iyayensu. Wasu kuma suka ce a'a, suna aljanna ne ai gaba ɗaya, saboda ai su ba wani abin da aka aiko musu na saƙo balle a kama su da laifi. Tunda kuma a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu gulamin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw kullu mawludin yuladu ala alfitrati fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, cewa kowane yaro ana haifarsa akan musulunci ne, iyayensa su suke mai da shi ba yahude ko ba nasare ko kuma su mai da shi ba majuse. Wannan matsala ce wacce take mai wahalar sha'ani, amma dai a takaicen takaitawa Allah Maɗaukakin sarki da shi ya san ina ne makomarsu. Mu tsaya irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wallahu a'lam.
Kamar akwai laifi ne idan mutum ya shafa wani man shafawa da ake amfani da shi wajen ƙara gashin kai ko na gemu?
Duk abin da mutum ya yi don inganta halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, don gyara ta, don wato kulawa da ita, ba wai ya ƙoƙarin canja ta ba, ba za a ce ya aikata laifi ba. Yanzu mu da muke baƙaƙe, ai za ka ga muna shafa mai. Galibi idan ba mu shafa mai a jikinmu ba lokacin hunturu, mu za mu iya fitowa bursunsune haka, wasu masu farare masu rashin daɗin a kallo, amma sai mu shafa mai sai jikinmu ya zamto cewa gashi yanda yake a siffarsa, ko da hunturu ya zo ba zai iya wato canja mana yanayi ba. Sannan kuma jikin ya zanto da santsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya kasance yaddahin, ya kasance kan shafa mai sallallahu alaihi wasallama. To wannan ba laifi ba ne ba. Amma maganar cewa kuma ma ka sha wani magani dan ya ƙara inganta maka wani ɓangaren halittar jikinka, Ba haramun ba ne ba. Shi yasa malamai suka ce ya halatta mata su sha wani abin da zai ƙara musu dirin jikinsu. Wannan yana faruwa ne ga wacce ta samu matsala, aka yi mata halitta da irin halittar da ba ta yi kama da halittar mata ba. Tana mace amma sai kuma ta fito kamar namiji namiji, kamar ba ta da mama ko kamar ba ta da masauƙayya. In ta sha wani abun da zai mai da ita da take ka zamto average da mace ake iya samunta, ba za a ce ta aikata laifi ba. Shi kuma maganar fitar gashi kai tsaye da Malama Musa ne mutumin nan ya tambaya, shi kan akwai hadisi ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwan Imam Tirmidhi da ma waninsa, cewa manzo Allah ce: "Alaikum bil ismi inda nawm fa innahu yajlu al Basra wa yunbitu sha'r." Cewa ku ringa sanya tozalin ismit, wani tozali ne wanda ana samun sa a ƙasashen Larabawa. In kana da ɗan uwa ko ƴar uwan da zai je maka, ka ce ya siyo maka ko ya siyo miki tozalin ismit. Ana sayar da shi na tsammanin riyal 10 mai kyau. Manzo Allah ce ku sanya tozalin ismit lokacin barci. Sai ce fa innahu yajlu al-basra. Ya sanya tozalin ismit yakan jawo idan mutum ya zamto yana gani garau, wa yunbitu sha'ar, kuma yana sa gashin mutum ya ringa toho, musamman ma yan uwa mata da suke alfahari da gashi. In kika sha dan gashin ki ya ƙara zamtowa yayi tsawo, ba za a cikin aikata laifi ba. Ga nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba canja halittar Allah ba ne ba, a'a, galibi ka nemi Allah subhanahu wataala ya ƙara yalwata maka, ya inganta maka, tunda manzo Allah ce: "Man kana lahu sha'run falyukrimhu", duk wanda ke da gashi ya ringa kulawa da gashinsa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.
Saka malam, me hukuncin azumin wanda ya kalli matarsa sai abu ya fita a jikinsa ba tare da ya taɓa jikinta ba?
To, sai ya faɗa mana menene ya fita a jikin nasa. Idan abin da fita a jikinsa fitsari ne, kaga babu komai a kansa, kawai sai ya wanke. Idan abin da ya fita a jikinsa maziyi ne, ya kare azuminsa, ya kare a mazhabar mu ta Malikiya, zai kuma sake ramawa. Amma a wata mazhabar da ba Malikiya ba, babu abin da ya ɓata masa azuminsa, sai dai kawai azumin nasa an masa tasgaro, an masa launi, an sa masa abin da zai rage masa wato kima da karisma. Sannan idan abin da ya fita a gare shi ne maniyi ne, to fa azuminsa a nan gurin ya ɓaci, sai kuma ya sake rama shi bayan Ramadana ko daga baya, gabanin ya zamto cewa ya mai gurbin wannan azumin. Amma wasu daga cikin zantuka malamai na cewa in maniyi ne ma har ya sa ya fita, to dole sai ya yi kafara. Duk da yake cewa wani ra'ayin akwai zafi a ciki, amma dai mafi karanci, mafi daidaituwar ra'ayi cewa azumin ya ɓaci kuma sai ya rama shi.
Rama guda ɗaya bayan sallah.
Eh, in guda ɗaya ne haka ya faru da shi ɗaya, in biyu biyu, wallahu alam.
Mata ce mijinta ya hana ta zuwa wajen biki, ya ce idan ta je a kan aurenta, kuma ta je, shin malam saki ya tabbata?
Wannan shi ake kiransa at-talaqul mu'allaq ko talaqul mu'allaq, wato sakin da aka rataya shi a jikin wani abu. Wani ya ce wa matarsa, idan kika fita a bakin aurenki, ko in kika je gidan biki kaza, ko kika je gidan wane, na sake ki, irin wani abu. To da za a ce ta je, dukkan mazhabobin nan guda huɗu, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, sun tafi cewa sakin ya auku. To amma akwai wasu daga cikin malamai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ma wasu daga cikin malaman baya sun tafi akan cewa sakin bai auku ba. Amma dai za a duba a ga idan aka tambaye shi me kake nufi da cewa in tafi gidansu a bakin aurenta, da gaske kana nufin saki ne? In ya ce eh, ina nufin saki ne, to shikenan Malam Muhammad Sani, saki ya riga ya afku. Amma in ya ce a a ni fa ba mai saki nake nufi ba, kawai na yi ne na barazana, to irin wannan sai a ce to abin da ke kanka dole sai ka yi kafarar rantsuwa. Sai a juya masa wannan abin ya koma a kafarar rantsuwa, ya ciyar da miskinai 10 ko kuma ya azumin kwana 3. Amma mazhabar Zahiriya su suna ganin cewa in ka ce wa matarka irin haka, suka ce ai wannan ba nau'in saki ne da ya zo a cikin Qur'ani ko hadisi ba, saboda haka wannan ba saki ba ne, bai yi ba. Amma ra'ayin sun ra'ayi ne wanda ke mai launi. Ra'ayin tsakiya na cewa a tambaye shi me ke nufi shine ra'ayin da fi wato zamtowa karɓaɓɓe, wallahu alam.
Wannan ta ce malam da Allah ka yi nasiha wa mijinta da ma duk maza masu irin halinsa, yana bibiyar shirin nan ta san zai ji. Malam a koda yaushe buƙatar kansa kawai ya sani, bai damu da tawa buƙatar ba, in ji ta. Malam a duk sadda ya buƙace ta a shimfiɗa ba tare da wani wasanni ba zai afka mata.
Daga zaran ya biya buƙatarsa yake tashi, tun tana daurewa ta haƙura har ya kai ga takan iya wato kasa riƙe kanta, sai ta nemi hanyar da za ta kawar da buƙatarta da kanta. Takardar dai doguwa ce, na taƙaita ta a nan, malam a yi bayani.
To Malam Muhammad Sani, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ba babu kunya a addini, ba dan Allah na cewa inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Allah ba jin kunyar buga wani misali ba, akwai kuma lamarin addini babu kunya a ciki ba. Irin waɗannan takardun suna da wahalan sha'ani, saboda idan zaka amsa su dole sai ka faɗi wasu zantukan da bai kamata a ce ana jin sa a bakin ko.
Karamakallah an saisaita sosai.
To farko dai bari in gyara mata. Kaga irin wannan zancen da ta yi na cewa ga abin da ke faruwa da ita kuma ta san mijinta yana ji, kaga akwai nau'i na tsokana.
Yana ji.
Yanzu abin da za mu fara shine mu bashi haƙuri. Bawan Allah, ko da ka gano cewa da kai ake, to muna haɗa ka da girman Allah, kada ka damu, kawai ka ɗauka cewa wannan hali ne na iyayenmu mata. A tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa lam ara naqisati dinin wa aqlin azhaba bi lubbi ar-rajul al-hazimi min ihdakunna, ban ga masu wato masu gajeren hangen, masu ƙaramin hangen nesa, gajeren hangen nesa, ba sa kallon consequences na abubuwa, kawai duk abin da ya zo bakin sai su faɗa. In ba haka ba, malama ki ce yana ji kuma ki faɗi matsalar ki, ai zai gane cewa ke ne, to sai ya ma ki ɗaukan karatun, sai kuma rigima ta ɓalle tsakaninku. To amma na san mun haɗa shi da Allah, wannan ma kawai ƙara riƙe ki zai yi, ya sa ya zamto cewa a zamto ana tare, saboda ya san halin mutanen namu ne. Na farko kenan. Na biyu, Malam Muhammad Sani, a lalle harkar biyan buƙatan juna ko kuma mu'amalar aure abu ne mai muhimmanci a cikin aure. A dama har malamai a mahanga irin ta tsagwaron larabci, linguistical meaning, cewa ke kalman annikahu a aure kenan a larabci, wanda manzo Allah ce la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adlin. Shin me ake nufi da ita? Sun ana nufin al-aqdu aw al-wata, shine wato ƙulla auren ko kuma saduwa. Saboda kalmar a nikah din tana ɗaukar ma'ana saduwa, wanda yana gwada maka abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin lamarin aure. Ya kamata mutane su sani cewa yanda maza ke da sha'awa, hakan nan ma mata suke da sha'awa. Inda namiji yakan ji ya biya buƙatarsa, wani lokaci ya ji bai biya ba, hakan nan matan su ma sukan ji irin wannan abun. Saboda haka tunda haka ne, shi ko aure kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, waɗannan mata awanul lakum, mataimakan ku ne, abokanan zaman ku ne. Saboda haka yanda kake so su kyautata maka, su ji yadda kai daɗi, kai ma akwai wannan hakkin a kanka nasu. Shi yasa Allah madaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Irin yanda ake so su kyautata, hakan nan su ma ake so su kyautata. Shi yasa aka rawaito Abdullahi dan Abbas yake cewa kuntu atazayyanu limra'ati kama tatazayyanu li, na kasance nakan yi kwalliya wa matata kamar yadda ita ma ke mun kwalliya. Saboda haka sai mu kula ƙwarai da gaske. Da yawa daga cikin mata za ka ga suna rubuta irin waɗannan zantukan cewa yana zuwa kawai sai biya buƙatarsa ya rabu da ita, ita kuma ta shiga cikin damuwa kamar yadda wannan baiwar Allah ita ma ke shiga cikin damuwa. Bari in kuma karanto mana wani hadisi da ke cikin Sahih Ibn Khuzaimah, ingantaccen hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya yanke zancen gaba gaba ɗaya, yake cewa idan ɗayan ku ya sadu da iyalinsa fala ya'jal, kada ya gaggawa, ma'ana kada ya gaggawa rabuwa da ita hatta taqdi watraha, har sai ta biya buƙatarta. Kaga ashe wato nau'i ne na mu'amala mai kyau, nau'i ne na ibada, ka ringa kulawa da wannan abun, ba wai kawai kanka za ka yi ba. So in ba ka da lafiya ne ka nemi magani, in kuma rashin sanin dabara ne ka nemi dabarar. Wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, yana daga cikin abin da yake sa wato aure ya ƙara zamtowa mai danƙo. Kaga dai wannan mata cewa take yi ƙarshe takan je ta nema wa kanta abin da take iya biyan buƙatar kanta shi. Na tabbatar ba wai tana nufin cewa za ta je ta nemi wani namiji ba ne ba, da Allah kuma gashi tana da miji amma kamar da tana yin masturbation ko kuma tana da wani ɗan toy, so sex toy haka ake ce masa, irin waɗannan abubuwan da ka san ɗan adam da rayuwarsa ta kansa.
Sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka ka taimake ta, kada ka jefa ta zuwa cikin halaka, don daga nan sai ga ta wuce wani guri na daban. Wallahu a'lam.
Saka akan kalla, akwai tambayoyi da ke da alaƙa da suna, wani lokaci mukan haɗo su mu karanto su duk da mun san amsoshin ka ba sa bambanta. Menene hukuncin suna Siyam, Nusaiba da Firdausi? Mabambantan tambayoyi ne duka muka haɗa.
To, a farko dai waɗannan sunaye ne kamar da aka faɗa cewa yana daga cikin hakkin iyaye su zaɓa ma yaransu suna mai kyau. Shi yasa manzo Allah sallama ya baka matashiya yake cewa ahabbul asma'i ilallahi Abdullahi wa Abdurrahman, mafi soyuwar sunaye a gurin Allah babu kamar Abdullahi da Abdurrahman. Wa astaqu al Harith wal Humam, babu sunan da zaka saka ya gaskatu akan mai shi kamar ka sa masa al Harith, mai kwaɗayin alheri, da al Humam, mutum mai himma, mai kazar-kazar. Malam Muhammad Sani. So kaga manzo Allah sallama saboda haka ne ma ya canja sunayen da aka sanya waɗanda suke marasa kyau a zamaninsa. Ko matarsa Zainab, asalin sunanta Barra, da ya aure ta ce me sunan ki? Ta ce mata sunanta Barra. Sai manzo Allah ce a sunan ki Zainab. Wani ya zo ya ce manzo Allah sunansa Shihab, garwashin wuta. Sai manzo Allah ce a'a, sunanka Hisham. Kakan Sa'id ibn Musayyib shine Sa'id ibn Musayyib ibn Hakam ibn Hazn al-Kulafi. Ibn Hazn, al-Hazn shine bakin ciki. Manzo Allah ya nemi ya canja masa sunayensa, sunansa na al-Hazn, bakin ciki, sai ya ce a kamar da sunayen da iyayena suka sanya mu. Sai ibn Musayyib ke cewa shikenan, sakamakon kin amincewa da kakansa nan yayi, sai zanto su wannan zuriya ce da abun bakin ciki na yawan samun su, saboda yanda shi suna ke da tasiri akan mai shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka kagara daidaitawa tsakaninsu da Qurayshawan Makka, lokacin da yayi ƙoƙarin zuwa yayi umra, wannan ya zo a kasa daidaitawa, wani na zuwa mai suna Sahal ibn Amr, sai manzo Allah ce ga sunan mai Sahal a Larabci shine mai sauƙi, ce ga mai sunan sauƙi nan, in Allah ya da Allah zai daidaita tsakaninmu da shi. Kaga daga sunansa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafa'uli da cewa abin da ake so zai samu, saboda shi mai sauƙi ne kuma za a iya daidaitawa da shi. Malam Muhammad Sani, saboda haka mu ringa kula ƙwarai da gaske da waɗannan sunaye. Yanzu misali abin da aka tambaya na Nusaiba, Nusaiba cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mai suna Nusaiba, manzon Allah ya san da ita, saboda haka ba matsala. Al-Firdaus sunan aljanna ne, wannan ba za a ce wani abu ne wanda yake mai laifi ba. Haka nan Siyam, azumi, shi suna al-asma'u la tu'allal, asali suna ba a in dai ba wai shi da karan kansa ya ba da wata ma'ana mai muni ba wanda hankali zai iya kaiwa zuwa gare shi, kawai dan ya zamto wani abu proper noun ne, kawai alam ne wanda dan a san shi akan wane, wannan ba za a ce asalin sa laifi ba ne ba, sai dai san samun mutum ya nemi abin da yake ya fi kyau, ya fi tasiri, ya fi ma'ana, ya fi asali. Yanzu misali da zaki haifi yarki ki ce ke sunan ta Fanteka, ai ba wanda zai ce maki kin aikata haramun, ko ka ce sunan ɗanka Kwangiri, ba za a ce maka aikata haramun ba, sai a ce maka amma ba ka yi abin da shi ya fi dacewa ba. To saboda haka sunayen nan ba su da matsala, amma dai kullum in za a nemi suna a dinga nemo wa mai asali. Wallahu a'lam.
Shin ya halatta mai cin alade da kare da shan giya ya ba da jini wa musulmi?
To, mai cin kare da alade, tambaya sai mu tambayi likitoci cewa idan mutum na cin alade, jininsa yakan zamto kamar na alade ne, ko shi yakan koma aladen ne? In dai shi bai koma aladen ba, ai baya koma alade. Wannan irin waɗannan tambayoyi wala wasu. Akwai wani abu na kiransa al-istihala a babin fiqh, shine abu zai iya zamtowa koma mai najasa ne, ka gane, amma yau da kullum sai ya bi ya zamto ya canja daga ma yanda yake ya koma. Yanzu ɗau misali lokacin da aka zo ana ta rigimar a folio halal ne ko folio haramun ne, a yana daga cikin abin da wasu suka ce, an ce asalin folio ana yin sa ne ko an shuka shi ne akan ƙodan biri, cin biri kuma haramun ne. To amma sai a tambaye su a ce to yanzu wannan ɗin ƙodan biri ne abin da ake sakawa mutane? Ba fa ina tallan folio ba ne ba, kawai na ba da misali ne. Yayin da ta wannan gurin ne ba za a iya haramtawa a mutane ba. Yanzu hatta irin yadda wasu ko giya ce, a ce misali an ɗiga ta a jikin turare, a ce wani turare an ce cikin ingredients akwai alcohol, an ɗan ɗiga shi, amma yanzu wannan ba giyar bace ba.
Saboda haka ya zamto ya bi jiki, ya bi ruwa, ya zamto ba wancan abun ba. To hakan nan misali mutumin da ya ci alade, ai galibi wannan abun ya bi jikinsa, ya kuma wannan alade jinin ya zama nasa ba na alade ba. Babu wani ɓangare da zaka iya cewa wannan alade ne a jikinsa. Ko dan mai cin akuya za a ce ɓangaren wannan hagu hannun naka da ganin akuya nan ne ɓangaren na yadda nama akuya ya gina, can ne inda ɓangaren naman kaza ya gina.
Na kaza.
Ya yanzu ya komo na mutumin. Saboda haka ba haramun ba ne ba. In baka da lafiya wanda ba musulmi ba ya baka a jini, kai ma ka bashi, duka ba haramun ba ne ba.
Malam, da Allah a yi masa bayani akan mani da wadi da mazi, yaya kamanninsu yake, kuma wanne ake masa wanka idan aka gan shi, kuma wanne ne ba a yi masa wanka?
A ɗaya yake wa wanka, biyun ba a wanka. Ana yi wa mani wanka idan ya fita, amma dan mazi ya fita ba a yi masa wanka, yayin da shi ma wadiyi ba a masa wanka. Shi mani galibi yana fita ne a lokacin da abunan wato sha'awar mutum ta kai ƙololuwa. Ko mutum baya fita ko da a cikin mu'amalar aure sai lokacin da mutum ya kai ƙololuwa. So lokacin da yake fita, shi kuma yana fita tare da tunkuɗa ne galibi, shi farin ruwa ne ko mai kauri. To wannan shi idan har ya zuba a jikin mutum, shi ɗin a karan kansa ba mani ba ƙazan ba najasa ba ne ba, amma kuma idan ya fita daga jikin mutum dole sai mutum ya yi wanka, shi mutumin yanzu ya zamto mai janaba. Yayin da shi mazi yakan zo ne idan ɗan adam ya ji sha'awa, amma ba wai sha'awar irin ta ƙokewa ƙololuwa lokacin da za a ce ya rikice ba. To shi kuma idan ya zuba a jikin mutum, ana me ana wanke shi, ana wanke shi, ana wanke shi, amma kuma shi yana karya me, yana karya alwala. Galibi shi ba fari ne kamar madara ba, yana dai da yauƙi, yana zuwa ne bayan sha'awa. Yayin da shi wadiyi kuma shi fari ne, amma yana zuwa ne galibi bayan kammala fitsari. Bayan kammala fitsari, shi galibi ya fi samun waɗanda suka ɗan manyanta. Wani abu ne ke zuba a jikinsu bayan kammala fitsari. Shi yana da karya alwala shi da mazi, amma shi ba sai a duka su biyun ko ba sai an masu wanka ba. Wallahu a'lam.
Menene matsayin durƙusawa domin gaishe da wani?
To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana mutum ya durƙusa wani in ya durƙusa ko ma ya sunkuyar da kai in zai gaisar da wani. Kasan akwai wasu abubuwan da ba wannan ba ma, bari in haɗa hadda abin da ba tambaya ba. Ai yanzu tsayawa akan wani ma haramun ne. Irin tsayawa da za ka ga ana yi a gaban akan shugabanni haramun ne.
Har na 'yan agaji.
Hatta 'yan agaji da suke tsayawa a bayan malamai in suna wa'azi duk koyi ne da me da harkar duniya, amma haramun ne a musulunci. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda yake so ya tanada ya sama kai shigar da kansa wuta, to ya so mutane su dinga tsayawa a bayansa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ɗabi'a ce ba ta annabi ba, ba ta musulmi ba. Galibi jabbare isassu na da isu suke yin irin haka. In ma zaka ce wani ɗan kwandama na sarakuna, zaka iya cewa ɗan dama dama ko wani masu mulki, aƙalla suna da abokanan rigima, wannan yana da bindiga, yana da training, zai iya ƙoƙarin ba shi kariya daga waɗanda za su iya afka masa. To amma galibi wanda wasu suke yi wa malamai bai da asali. Za ka ga mutum kawai ya nemi coat ya saka, ba training haka kawai, ko tsaye da uniform, babu komai a jikinsa, ko wuƙa babu shi a jikinsa, to bai amfani tsayawa. Wani abin takaici, wani lokaci hatta a studio za ka ringa gani a wasu gidajen talabishin, za ka ga mutum a studio fa kuma ba kowa ma, amma kuma da kamar malami da ɗan agaji a kan a tsaye a kansa. Wannan ba wani abu, koyi ne da waɗanda suke ba musulmi ba, laifi ne. Malam Muhammad Sani, wallahu a'lam.
Allah ya sa a gyara. Malam, ba ta da lafiya ne azumin bariya ya wuce ta, shine take so ta ji cewa ko
Hadisin man arada man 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 abna man arada an yatamassal lahu an-nas ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi hadisin ma hadisin Abu Dawud da cewa man arada an yatamassal lahu ar-rijalu qiyaman, duk wanda yake so mutane su dinga tsaya masa aka, to ya tana wa kansa gurin zama a wuta. Wannan ya hada da hadda malamai.
Na'am.
Eh, wallahu a'lam.
Allah ya sa a gyara. Ba ta da lafiya ne azumin bariya ya wuce ta, shine take so ta ji cewa ko za ta iya biya ko ciyarwa, amma ta yi guda 9 a ciki.
Lafiya ta kalau yanzu?
Eh, lafiyar ta ƙalau.
Ai idan mutum ya sha azumi yana da saboda rashin lafiya, amma rashin lafiyar da ake tsammata zai warke, to azumin na nan a kansa. Dan misali wata ko dan wani shekara, idan wata shekara ta zo shikenan, ana nan ana binki, sai bayan shekara ko da biyun ne kimi kirama.
Ko da shekara nawa ne, da ita tana magana bari.
Kuma in kin tashi ramawa sai dai in kin yi sakaci ki istighfari, ba sai kin ciyar ba, Tunda ka san wasu suna cewa idan ya shekara 2 sai ka haɗa da ciyarwa. Akwai wannan fatawa daga Abdullahi dan Umar, Ibnu Abi Shayba ya kawo ta cikin Musannaf, amma malamai ba su karɓe ta ba. Wallahu a'lam.
Ita ce tana da saurayi tun tana ƙarama, ya zo ya yi aure amma ba su rabu ba. Wata rana ma yana zuwa hira, bai ce baya son ta ba, ita kuma bata tambaye shi ba. Me ya kamata ta yi, malam?
Ban gane ba.
Suna soyayya tun tana ƙarama, ta girma kuma ya zo ya auri wata. To yana zuwa hira dai har yanzu ba su san ya suke ciki ba.
To wannan fatawa zan ce halal ne ko haramun ne? Ila ya ga kawai karanta mata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ara lil mutahabbaini mithla nikah, inji manzon Allah, lam ara lil mutahabbaini mithla nikah. Ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna guda biyu kamar su gaggauta yin aure ba, saboda ai daga zaran soyayya kuma in ba a sanya mata rigar aure ba sai ya zamto kuma fitina. Wallahu a'lam.
Malam, da Allah mace za ta iya jan 'yan uwanta mata sallah?
Ƙwarai, saboda a zamanin manzo Allah sallama an samu Ummu Warqa bintu Nawfal ta ja mata sallah. Manzon Allah sallama har ma ladan ya naɗa musu wani dattijo ladanin mata. Sannan kuma Nana Aisha ita ma ta ja mata sallah. Ummu Sallama mata ga manzon Allah sallama ta ja mata sallah. Duka hadisin yana nan ce Sunan Abi Dawud da Abu Dawud ya ambace su, kuma hadisi ne waɗanda suke ingantattu. Sai dai kawai ita limamiyar mata ta tsaya a tsakiyar su ne a sahun farko, ba a gaba kamar yadda limamin maza ke tsayawa ba. Na'am.
Menene hukuncin mutane su raba saukar Alƙur'ani a tsakaninsu, sa'annan su yi addu'a da tawassuli da shi don neman biyan buƙata?
Idan mutum ya karanta Alƙur'ani ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala yana da kyau, amma abin da ya sa muke cewa a tsarin takara a gyara, saboda na farko dai kaga kai takarar nan ba wani wanda yake da yaron nan yaron yana yaro bai yi takarar nan ba, ko tunda duka mun tashi ne a cikin al'ummar mu, ba wai daga wani duniya muka zo ba. Mun san na farko galibi a karantawa, kaga akwai wasa na farko ba amma a karanta din ba, balle kuma za ga haka mutane suke jujjuya, wani kawai sai ya karɓa. Ɗaya kenan. Na biyu daga cikin illolinta shine a shi Qur'ani ana karanta shi ana so in ba kai kake karantawa ba kai ka saurara. Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karanta alqur'ani ku saurara ku ji, wannan shi zai sa Allah ya muku rahama. Fa idza qara'a fa ansitu, in liman yayi karatu ku saurara, in ji manzo Allah, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza qara'a fa ansitu. Bayan ya ce fa idza kabbara fa kabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira al-imam, manzo Allah ce fa idza qara'a fa ansitu. Saboda haka idan wannan karatu kamata yayi a saurara. A hakan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai sa wani ya karanta masa alqur'ani, a shi karan kansa shiru yayi yana saurarawa, har lokacin da ce Abdullahi dan Mas'ud cewa ka karanta ma alqur'ani, ce ya Rasulullahi in karanta maka alqur'ani bayan wa kai wa aka saukar wa alqur'ani, sai ce ina so in ji alqur'anin daga bakin wani ba ni ba. Ya fara karanta masa tun daga farkon suratul Nisa'i har sai da ya je faɗin Allah subhanahu wataala, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai manzo Allah ya ce masa hasbuka hadha, hasbuka hadha, kafaka hadha, kafaka hadha. Annabi sallallahu alaihi wasallam aga idanun suna zubar da hawaye. Saboda haka kaga irin wannan ana karatu sai karsa nawa zaka ji. Shi yasa zaka ga a cikin sallah manzo Allah ya ce kada in liman na karatu wani ma yayi karatu. Manzo Allah ya ji wata rana yana karatu wani kuma na karanta sautu sabbi, bayan ya idar da sallah ce mali unaza fil qur'an, waye kuma ina qur'ani na karanta alqur'ani yana jayayya ne yana cakura alqur'ani. Saboda haka ba daidai ba ne ba. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta ƙarshe, akramakallah, mace ɗaliba za ta iya auren malaminta?
In ba bai haramta mata ba, in malaminta bai haramta mata ba ya halatta. In kuma dokar makarantar ba ta haramta wannan auren ba, tunda ka san jagora yana damar ya abin da kira taqyidul mubah. A asali halal ne, amma saboda wasu dalilai sai a ce to mu dai in za a yi aure sai dai in za ka bar makarantar saboda wasu abubuwan da za su iya shiga ciki. Saboda haka ba laifi ba ne Malam Muhammad Sani, tunda kai malami ne, ba sani ko da kai aka yi wannan da kai aka a to.
Mu je ga tambaya ta ƙarshe, mun karanta ne kar wani ne hala ba ta wani fatawa na daban, to gara a warware zare da abawa.
Ai Allah ya ambaci waɗanda ya haramta a aure su. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum asatun nisa'i, su ne kadai wanda Allah ya uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin. Duk waɗanda ba waɗannan ba an halatta muku, sai dai waɗanda suka zo a cikin hadisi ɗan kaɗan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi, bari mu je ga zango na ƙarshe.
والآلام والحق ضاع ولم نلقى أمانينا.
Za ku iya fara kira a kan 07061828947, 07061828947. Layin mu a buɗe yake, za mu fara ɗaukan kiraye-kirayen ku. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Sai kai kuna tare da Mubarak Dakaci daga Zango.
Me tambayar ka, Mubarak?
Wannan tambaya na ne shi ne, akwai wani karin magana ne ko kuma ya zo a musulunci ne wanda ya riƙa ji ana ce ana barin halittar kunya, to ya samu wasu ne a musulunci?
Akramakallah.
A'a, ni dai ban sani ba cewa ana barin halas ɗin kunya. Duk abin da Allah ya ce halas ne ya halatta ka yi, sai dai kawai akwai abin da kiransa muru'a, daraja da mutunci da dattako. Akwai wani abin da in halal ne gare ka, tunda dama halal yin sa banza barin sa banza. Idan ya zamto al'ada ta gurin ku ta zamto tana kyamatar wani abu, za ka iya nisantar wani abu. Yanzu ka ga da za a ce limamin garin ku ya zo ya sanyo fosin kaf, yanzu zai sallar Juma'a, za a ji wani iri, duk da cewa ba haramu ba ne ba sanya ƙananan kaya ko kuma sanya fosin kaf, amma da a Ingila yake ko a Amerika da ba za su damu ba, su ma haka suke sanya kaya. A irin wannan ana cewa mutum ya kula da muru'a da daraja da kimarsa. Kamar wani kaya in aka ce maka yanzu kaga malami an san su, in liman zai kuɗi ba yakan sa alkyabba, yakan sa babban riga. Yanzu ko shakwara da jamfa ka je ka saka za ka yi huɗu ba, sai ka gan kayi wani bambar kawai, wannan kimar limancin babu ita a jiki. Ko a ce malami kaɗan sako wasu 'yan kayayyaki irin kayan rigan 'yan Lagos nan da ba wai ga ta jamfa ne amma kuma ta 'yan gayu akwai samartaka a ciki, bai dace da kai ba.
Mutum ya riƙe hannun matarsa yana tafiya da ita kamar muna gani a ƙasashen
A kar ka haramta wani abin da Allah halitta. Dan mun riƙe hannun matata sai in koya maka.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Ni zan riƙe.
Da muke tare?
Kuna tare da Mandela Abubakar sarkin yaƙin sa'in mai
Me tambayar ka?
Tambaya na shine, in kamar mace ne ta sa take neman ta zagi mijinta, eh, hukuncin haka?
Take nema amma bata zage shi ba.
Ta nemi ta zage shi.
To ai malam, dabba ma aka haramta wa mutum ya zage ta, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafiya ya ji wata mata saboda dabbar ta tana yin seɓi, tana tsine mata. Manzon Allah ce ku yi maza maza ku sauke waccar matar daga kan waccan dabbar, kayan ta ma ku sauke, ku bar dabbar ta tafi ta bar cikin mu don ba ma son la'ananne tare da mu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma safar manzo Allah ne, lam yakun Rasul sallallahu alaihi wasallam bila anin, mutum ba mai zagi ba ne ba. Manzo Allah shine mai cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, saba ma Allah ne, kashe shi kuma kafirci ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya za a yi a ce ita da manzon Allah ke cewa da za a umarci wani ya yi sujida ma wani, da an umarci mace ta yi sujida wa mijinta saboda girman hakkinsa da ke kanta, kuma a ce ita za ta yi zagi. Saboda haka baiwar Allah, a mijinki na daraja, yana da kima, yana da mutum martaba a gaba gurinki. Abun kunya ce a ce ke zaki zagi mijinki ko ma ki yi jayayya da shi. Ya kike so nan gaba ƴaƴan da kika haifa, ya zaki tarbiyyar su, ya zaki gwada musu yadda ake zama da miji? Kai dai a ɗan yi gunaguni, a ɗan yi murguɗa a wato baki, a ɗan yi wani ƙunƙuni, a ɗan yi ƙorafi, ko wani lokaci ma har a ɗan yi tsiwa. To duk irin wannan sai a kawar da kai, amma ya kai zuwa ga zagi ko baƙar magana, wannan ba matar kirki ba ta yi haka ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mun je ga tambayar ki kai tsaye.
Malam, da Allah ina son ka mun ƙarin bayani, wani irin mamata, wani irin rayuwa suke yi a barzahu da ake cewa kullum rayuwan barzahu, rayuwan barzahu, wani irin rayuwa suke yi?
Akramakallah, wannan ba lecture ba ne.
Rayuwar barzakho rayuwa ce wacce ake yi bayan mutum ya mutu gabanin tashin alkiyama. Duk wani abin da zai faru da ke daga shigar ki kabari har zuwa tashin alkiyama ana kiran wannan rayuwar rayuwar barzakh. Tunda shi wanda zai shiga wuta tun daga kabari zai fara ɗanɗanawa, wanda zai shiga aljanna shi ma tun daga kabari zai fara wato ɗan fara gamuwa da lagwada da kuma morewar aljanna. Malam Muhammad Sani, ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka binne mamaci aka kammala rufe shi, ja'ahu malakani aswadani azraqani Yuqalu li ahadihim al-munkar wa lil akhari nakir fayuq'idanihi wa yas'alanihi man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka fa amma al-mu'minu fayaqulu rabbi Allah wa dini al-islam wa nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa amma al-kafir wal munafiq fayaqulu la daraytu wa la talayt ahin ahin sami'tu an-nas yaqulunaha fa qultuha. Manzo Allah ce in aka binne mutum, wasu mala'iku guda biyu za su bullo masa, a farare farare, koraye koraye, jajaye jajaye, masu garwayan halitta haka da abun tsoro, sai su tar da shi, su zaunar da shi, su ce masa: wane ne Ubangijinka? Wane ne annabinka? Menene addininka? Mumini sai ya ce: Ubangiji na Allah, annabi na Muhammad, addini na musulunci. Kafiri da munafiki da wanda bai yi rayuwar kirki ba sai ya ce: wayyo wayyo, shine ahin ahin ahin, ba zan ci iya cewa komai ba, ba zan iya karanta komai ba, na ji mutane suna cewa, ni ma na kasa cewa. Manzo Allah ce fa yudrabu bi mitraqatin, sai a buge shi da wata irin guduma, wata irin gudumar ƙarfe da sai ya nutse. In ya nutse ya sake bullowa, sai a ɓangaren kabarin guda biyu su ƙara zuwa su matse shi har sai ƙashin haƙarƙarinsa ya saɓa. To tun daga nan ne fa in mutum ɗan aljanna ne zai ringa samun abubuwan da su ringa zuwa suna taya shi kewa. Sallarka, azuminka, ibadunka, ayyukan alherinka, zumuncinka, duk waɗannan sukan iya zamtowa mutum mutumin su dinga zamtowa abubuwa masu ɗebe maka kewa a cikin kabari. Hakan nan wanda yake sata, yake cin amana, yake kaza, su ma za su dinga zuwa suna azabtar da shi, ko baya ba da zakka. Hakan nan Malama Sani, akwai labarai da yawa da ya zo wanda abubuwan za su ta faruwa da mutane a cikin kabari. Shi yasa ake so idan aka binne mutum a kabari a roƙa masa Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sa ya iya amsa tambayoyin da mala'iku za su masa, kamar da manzo Allah yake cewa: istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙa wa ɗan uwanku gafara, ku roƙa masa Allah ya sa ya dace da tambayoyin da mala'iku za su masa, domin yanzu haka ana tambayarsa. Dalilin ma da yasa fa ake zuwa a raka gawa makabarta, in ba haka ba sai a tura wani ya je ya binne shi kawai, ko a ce a ba wa wasu ƴan ƙwadago su je su binne shi. Amma saboda ake so ake a yi gangami, saboda in an je a zagaye kabarin nasa, a tsaya a yi masa addu'a, don an san addu'ar mutane a irin wannan abun tana amfanar su mamata, tunda ita addu'a baka san wanne ne Allah subhanahu wata'ala zai amsa a tasa addu'an ba. Wannan shine kamar shimfiɗa kan rayuwar barzakh. Daga nan ne fa shikenan har zuwa lokacin da za a yi busan da za a tashi. To duk wannan rayuwar ana kiranta hayatul barzakhiyya, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Da wa muke tare?
Kuna tare da Aminu daga Yalwa.
Yi tambayar ka, Aminu.
Tambaya nan shine mutum ne ya ɗan yi rantsuwa da Qur'ani ya ce ba zai kara aikata wani abu ba, kuma sai zo ya aikata. To ya abin yake?
In lokacin da ya rantsuwar da gaske ba zai baya nufin zai aikata din, to shikenan ba za a ce yanzu za a kama shi da laifi ba. Kawai abin da ke kansa shine sai ya yi kafarar rantsuwa, ya ciyar da miskinai 10 ko kuma ya yi azumi guda 3.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare?
Kuna tare da Sa'adu Dan Gezawa duk shigan Duba ne.
Me tambayar ka, Sa'adu?
Malam, mutum ne ajiye mota, to sai wani yana tahowa a bayan sa mashin, sai ya zo ya bugi bayan motan sai ya rasu. Shin zai iya kafara abin nan kafara?
To Ina
Tambaya ta farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, malam, ya halatta musulmi ya ɗauki kare ya bayar a bashi adda ko dutse na goge kaya? Malam, fatan malam zai tashi lafiya.
Farko dai lamarin hukunce-hukuncen hatsari a wannan zamani, tunda wata matsala ce wacce ba a santa a zamanin da ba. Galibi hatsari a da za a ce wane dabba ta buge shi ko ta kada shi ko mutum ya gangaro da kan dutse ko wani ya turo shi. Irin waɗannan abubuwan da suke gina hukunce-hukuncen hatsari a kansa, ko kuma da masu malamai suka sanya su a matsayin shimfiɗa suka gina hukunce-hukuncen hatsari. Akwai wani bincike da wato manya-manyan malaman Saudi Arabia ƙasa na kiran wannan tawaga Hayatu Kibarul Ulama suka yi akan hukunce-hukuncen hatsari. Yana da kyau ɗaliban ilimi su duba ta, zai yi amfani su ƙwarai da gaske. A dunkule akan abin da shafi hatsari, in ana so a san hukuncin shari'a akan wani abun, dole sai an ɗauko experts akan harkan hatsari. Kai da kake son hukuncin shari'a, ka faɗi gaskiya wa 'yan Road safety, ko da ma za su kama ka su hukunta ka, in so kai ka wato samu kwanciyar hankali tsakaninka da Ubangiji. Duk hatsarin da ya zamto cewa Ba gudunmuwarka, ba negligence ɗinka, ba recklessness ɗinka, ba blameless ɗinka. Kawai dai kawai haka abin ya faru. Misali, kamar yadda ta faɗa ko ya faɗa, ka yi parking motarka, ka yi parking well, ka yi parking yadda ya kamata. Sannan ka ajiye a gurin da ya kamata ka ajiye. Sai wani zai buga, mai laifinka? Allah ba zai kama ka laifin da baka da shi ba. Ko misali, a cikin kana tafiya akan hanya, kana tafiya a daidai speed ɗin da ya kamata ka tafiya. Dama can ɗin kai ma ka cancanci ka yi tuƙin, kana da license, sannan kuma motar ka duk wani abin da ya kamata ta zama tana da shi wanda zai taimaka mata wajen wato tsayawa tana da shi. Duk wani abu an aka assessing ɗinta, za a ce wannan mota ne ta cancanta ta hau kan hanya. Sai kuma misali kawai sai wani ya bullo maka a gurin da ba a bullowa ko gurin da an hana mai bullowa ma. To irin wani abun ba za a ce kana da laifi a ciki ba, kuma ba za a kama ka da shi ba. Amma ko da za ko mai ƙarancin abin da aka samu cewa ko wani takarda ne cewa kana da matsala kai din, to sai a fake a wannan abun, sai a ɗora maka hukuncin yin azumi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam.
Mun riga mun cinye lokacin duka duka, a nan muke kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkanin waɗanda suke taimakawa shirin ke zuwa muku, da za ku iya sake kallon sa a shafin Facebook mai suna Ibrahim Disina idan kun rasa shirin, da kuma ku ci gaba da turo mana tambayoyinku akan 07061212378. Yanzu kan haɗu a wani mako don jin wani sabon shirin na Matambayi Baya Ɓata. Muhammad Sani Mu'azu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.